Jihar Kebbi su ne shaida, Allah shi ne shaida. Su sun yi sanin sun yi kowa cin more wannan ƙarin, kuma gare su ya tafiya, kuma muna da yaƙini da tabbacin gare su aka fara, kuma ana na ana yi musu. To ba jihar Kebbi ake wannan ba. Jihar Kebbi malamai sun samu ƙarin shekarar nan 5 zuwa 6 ko bayan aikin rita su, kuma yana ko bayan sun rita, kuma abun yana nan yana tafiya salon alon. Wallahi Malam Ibrahim, a jihar Kebbi babu matsala gehen ilimi.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin mu na Muleka Mu Gani. Shirin da yake zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 daga nan birnin Kebbi, wanda ni Ibrahim Umar Musa nake jagoranta wannan shiri a koda yaushe. Bisa al'ada wannan shiri ya saba gayyato muku mutane daban-daban inda muke tattauna batutuwan da suka samu al'umma, siyasar su, zamantakewar su da ma addinin su. Kuma wannan shiri muna yi ne domin nishaɗantarwa da faɗakarwa da ma ilmantarwa, inda muke samun jawabai kai tsaye daga bakin masu ruwa da tsaki. A daidai wannan lokaci wannan shirin namu ya yi katarin samun babban bako wanda ba bako ba ne, ya saba kasancewa a cikin wannan zaure namu na Muleka Mu Gani, wato Honorable Bashir Isa Mera, Yariman Mera, kuma wanda shine APC chairman a Augie Local Government, sannan kuma algon chairman na APC na nan jihar Kebbi, kuma sannan har ila yau shine raddin Kauran Gwandu, inda za mu kasance da shi a cikin wannan shiri, inda za mu tattauna batutuwa na nasarorin mai girma gwamna inda ya cika shekara 3 cif akan wannan karagar mulki ta nan jihar Kebbi. Ranka ya daɗe, mu ne maka barka da zuwa Skylight Media 101.
Ina ma barka bana.
Na. A ranka ya daɗe, kamar yadda muka ce shi mai girma gwamna ya cika shekara 3 akan wannan karaga ta mulki a nan jihar Kebbi, kuma mun san an samu nasarori da dama waɗanda aka yi domin hidimtawa al'umma. Kuma kamar da shi mai girma gwamna ya faɗa tun farkon kasancewarsa akan wannan mulki cewa zai duba walwalar jama'a, kuma zai kalli ɓangaren ilimi, zai kalli ɓangaren lafiya, sannan zai kalli ɓangaren haɓaka tattalin arziki na matasa, kuma da samo da mutane aikin yi, da kuma kallon mata masu rauni, musamman zawarawa da kuma waɗanda ba su da galihu, ganin cewa ya taimake su ya inganta rayuwarsu. To yanzu kai tsaye za mu tsunduma ɓangaren ilimi, fara da shi mu ga me za mu tattauna a kai dangane da shi kansa abin da mai girma gwamna yi. Me za ka ce da tsagin ɓangaren ilimi, nasarar da aka samu a wannan tafiya ta mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Ibrahim, Ibrahim kake ko?
Na'am.
Kamin dai mu ce komai sai mu wa Allah subhanahu wataala godiya da muka kasance a cikin masu rai da lahiya, muka samu wannan idi na kabir lafiya cikin ƙoshin lafiya. To muna gode ma Allah, bayan haka muna gode ma dukkan al'ummar jihar Kebbi bisa ga addu'o'i da suke yi zuwa ga gwamnatinmu da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da nuna goyon baya da suke yi masa na tsawon shekara 3. Bayan wannan muna wa al'ummar jihar Kebbi, maza da mata, yara da manya, barka da wannan babbar sallar da aka sallata shekaran jiya, da fatar Allah subhanahu wata'ala ya karɓi dukkan ibadodin da aka yi. Malam Ibrahim, shekaru 3 na mai girma gwamnan shekaru 3 ne a jihar Kebbi na tarihi. Shekaru 3 ne waɗanda ke cike da ɗumbin albarkatu. Shekaru 3 ne waɗanda ke cike da ɗumbin ayyuka na alheri. Shekaru 3 ne waɗanda ke cike da ɗumbin walwala da jin daɗi ga al'ummar jihar Kebbi. Shekaru 3 ne waɗanda al'ummar jihar Kebbi suka daɗe suna neman irin waɗannan shekaru sai lokacin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Na sani idan za mu kai gobe ba za mu iya ƙiyasta ayyuka na alheri da gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu wa al'ummar jihar Kebbi ba. Domin idan za mu ɗauko ayyukan gwamna ɗaya bayan ɗaya, Malam Ibrahim, ina ta ga kan ilimin. Idan za mu ɗauko ayyukan gwamna ɗaya bayan ɗaya, duk shekara ɗaya tana da kwana 365. Idan ka haɗa kwanan shekara 3, Malam Ibrahim, za ka samu kwana 1000 da kwana 95. To kowace shekara in ka bata kwana 1000 kwanukan shekara 3, za a iya ƙirga aiki a na kowace shekara aiki 1095 na gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A kwanan shekara duk ka lumka so uku, kowace shekara ɗaya Ka lunka mata so uku, za ka samu kwanukan shekara aƙalla ko wace in ka lunka mata so uku, kwana 3,000 da kwana 285, waɗanda ayyukan gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya haura haka. Idan za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, kuma za mu yi bikin baje kolin su, domin ina da yaƙini da tabbacin ni kaina ina da sama ga aiki 4,900 da wani abu na gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Amma bari mu fara inda ka fara. Ka muna magana akan ilimi. Dama mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu malamin makaranta ne, kuma wanda ya san darajar ilimi. Da tahowa ta yi, abin da ya fara yi, LGA matakin ilimi na farko, sai da kowace LGA ya ɗauko farfesa farfesa 'ya'yan jihar Kebbi, prof, masanin ilimi, ya yi mai ciyaman na board na wannan LGA. Babu local government da ba ta da wannan board, saboda abun ƙasa harkar ilimi. Ya haɗa su da dukkan abin da ya kamata, aka ƙara ma malamai na makaranta shekarun ritaya. Ya gina da gyarawa sama ga makarantar firamare da sakandare 500 a jihar Kebbi. Ya ƙara ma malamai kuɗaɗe na allowances na malaman makaranta. Ya gina mega school wanda ko da ya taho jihar Kebbi babu ko guda. Ya gina muna mega school a masarautar Kebbin Argungu a garin Argungu. Ya gina muna mega school a masarautar Gwandu a garin birnin Kebbi. Ya gina muna mega school a masarautar Yawuri a garin Yawuri. Ya gina muna mega school a masarautar Zuru a garin Zuru. Bayan waɗancan ƙananan makarantu da ya gyara, da ya gina wasu, ya inganta malamansu, ya aka ɗauki sabbi matasa 'ya'yan jihar Kebbi, matasanmu maza da mata, kuma aka ɗauke su aikin teaching sama ga mutum 2,300 zuwa da 500 a gehen ilimi kenan. Sannan duk muna gehen ilimi, 'yan makarantarmu na Najeriya da na ƙasashen waje babu wanda ke kuka akan matsalar scholarship. Gwamnan jihar Kebbi yana biya cikin lokaci da waɗanda ke karatu ƙasashen waje da waɗanda ke karatu gida Najeriya. Kaɗan kenan daga cikin gehen ilimi, ayyukan da yake yi ta wannan gehe.
Na'am. To amma a daidai wannan gaba akwai wani tarnaki da yake faruwa a nan jihar Kebbi, duba da masana sun ce duk lokacin da zaka gyara harkar ilimi, mataki na farko shine ka samar da malamai ingantattu.
Ya samar da su.
Ina zuwa, sannan ka inganta musu salarinsu, domin wannan shine zai ba su kwanciyar hankali da walwala wurin aikin yi. Yadda kai jawabin magana LEA, kusan suna kuka da rashin kyakkyawan salari, domin in ka duba mai mataki na shida, level 6, yana ɗaukar 32,000, wanda idan ka gangara zuwa mai mataki na level 14, mazaunin darakta, kuɗinsa 68,000.
Malam Ibrahim, ɗan Kano kake, ina tunanin kila dai Kano ake yin haka, ba Kebbi ba.
A yanzu da aka jiran kai daɗe, a yanzu wanda scale ɗin yake 68,000 ne. To kaga duba da yadda suke zuwa, wani yana zuwa daga nesa, yana ganin cewa yana mazaunin level 14, mazaunin darakta, yana ɗaukar 68,000, me za su yi masa ma ga kuɗin mota da kuɗin abincin da zai ci, da kuma ya samu walwala ya ba da ilimi ingantattu? Kana ganin nan gurin ko ba a gajiya a nan?
A ba a gajiya ba, ba jihar Kebbi haka ba. Jihar Kebbi malamai na cikin walwala, suna cikin jin daɗi, suna cikin nishaɗi, kuma sun tabbatar da gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu malamin makaranta ne, kuma ƙarin albashi da ya shafe su, kuma walwalarsu da jin daɗin su, gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana kula da su, kuma suna jin daɗi, kuma suna ba da isasshen ilimi, kuma an ɗauki sabbin ma'aikata ƙwararru. Kuma dalilin haka yasa ɗauko farfesa farfesa ya yi board ga kowace LGA domin walwala da jin daɗin malaman makaranta.
Amma wani level kana ganin 68,000 mai matakin level 14, kana ganin babu gyara ko a wannan gaba, wanda a yanzu abin da suke ɗauka?
Shi na nace a Kano aka ɗauka haka, dan kai ɗan Kano kake, ni a Kebbi na san su ya fi haka. A Kebbi ya yi haka malam, a Kebbi ya fi haka.
To kafin mu tsallaka ɓangaren lafiya, daidai wannan gaba akwai doka da aka yi ta cewa idan malamai sun cika wa'adinsu na ajiye aiki, an yadda a ƙara musu shekara 6, wadda an yi doka an zartar da ita. To amma a gefe guda suna ganin cewa ba a aiki da ita, an ajiye wannan dokar, su a kansa ana ɗaukan sauran ma'aikatu waɗanda suke da hannu, wato kamar 'yan lele, ana ƙara musu shekara 6, ana janyo su a jika, su an ware su.
Ai Malam Ibrahim, malaman jihar Kebbi su ne shaida, Allah shi ne shaida. Su sun yi sanin sun yi kowa cin more wannan ƙarin, kuma gare su ya tafiya, kuma muna da yaƙini da tabbacin gare su aka fara, kuma ana na ana yi musu. To ba jihar Kebbi ake wannan ba. Jihar Kebbi malamai sun samu ƙarin shekarar nan 5 zuwa 6 ko bayan aikin rita su, kuma yana ko bayan sun rita, kuma abun yana nan yana tafiya salon alon. Wallahi Malam Ibrahim, a jihar Kebbi babu matsala gehen ilimi.
To amma ranka ya daɗe, muna da makarantu na secondary school guda kusan 59 a faɗin jihar Kebbi. Kuma wasu daga cikinsu suna buƙatar gyare-gyare, musamman ƙarancin ababen zama da kuma ƙarancin kayan aiki na koyo da koyarwa.
Ba ma Malam Ibrahim, da kai ne nake hira, nake gaya ma gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin gwamna Dr.
Su ma suna buƙatar kayan. Na'am.
Nasiru Idris Kauran Gwandu ta inganta makarantu, ta gyara su, ta gina wasu tsakanin makarantu na firamare da sakandare a jihar Kebbi. Kuma nake gaya ma sabbin mega school kuma da aka gina muna waɗanda ba mu da masu a da. Da kai ne nake hira ga ba ni son muna ta ya muna komawa ba. Na faɗa ma in za mu kai gobe aiki na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba za mu iya kai ƙarshensa ba. Don haka gehen ilimi na gaya ma mun tsakuro, mun taɓo, kuma abubuwan gada na faɗa zahiri ne. Al'ummar jihar Kebbi sun shaida ilimi ya bunƙasa a jihar Kebbi tsakanin matakin farko da mataki na tsakiya da mataki na sama.
Idan muka ƙetara ɓangaren lafiya, shin akwai wani abu da kake ganin gwamnati ta yi ta taka rawar gani gurin bunƙasa lafiyar 'yan jihar Kebbi, musamman mata na karkara kuma da waɗanda ba su da ƙarfi gurin siyan magani, musamman mata masu ciki da kuma raunana?
Alhamdulillah, gwamnatin jihar Kebbi ta yi ƙoƙari domin mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗaga darajar asibitoci da dama a jihar Kebbi. Ko da gwamna ya zo, asibitoci da dama sun lalace, ba shi ya lalata su ba, ba lokaci ne aka lalata su ba. Amma gwamnan jihar Kebbi ya zama jigo jagora na ganin ya inganta asibitoci, ya gyara su, ya tsabtace su, kuma ya tsabtace ma'aikatan lafiya su kansu. Domin me? Akwai bara gurbin da yake tacewa ya kawo ma'aikata na ƙwarai. Domin in ka duba bayan ma'aikatan lafiya a jihar Kebbi, ba ma'aikatar da aka ɗauka ma ma'aikata kusan 5,000. Don na magana ta ilimi yanzu ce ba kusan 3,000. Ma'aikatan lafiya ita kaɗai aka ɗauka ma ma'aikata matasa maza da mata 'yan jihar Kebbi kusan 5,000. Sannan ya inganta gyare-gyaren asibitin General Hospital, misali ka wannan ta Argungu, ya gyara wannan ta birnin Kebbi, asibitoci irin na Danko Wasagu, ya gyara asibitoci da dama wanda ya ba da aikin gyara wa asibiti da saka kaya sama ga General Hospital guda 26 a jihar Kebbi, waɗanda ni kaina ta wata ƙaramar hukumar mulki ta Augi tana ciki, kuma layi bai ida kai gare ta ba, kuma layin zai kai gare ta don ana nan ana yin wasu. Ya ba da gyara da waɗanda kai magana na karkara, ɗakin shan magani ko na mutanenmu na karkara, wanda ya inganta su sama ga ɗakin shan magani 200.
Na'am.
Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da damar a je a duba su, a gyara su, a inganta su. Mazaɓa 225 a jihar Kebbi, babu mazaɓar da gwamnan jihar Kebbi bai ɗibi ƙauyukan da na ce 220, sama ga mazaɓa 220 mazaɓa ba, to babu mazaɓar da ba a ba da gyaran asibiti sama ga biyu ba ko uku, fiye da asibitin shan magani 500 a jihar Kebbi.
225 ne ma.
Gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da gyaran su a mazaɓa 225 da a gare mu jihar Kebbi, bayan wajen hospital, bayan wannan da ake ginawa, bayan wannan da ake gyarawa, bayan wannan da ake ingantawa.
Na'am.
A nan garin Zit Ambursa, gwamnan jihar Kebbi ya gina sabuwar asibiti ta koyon aikin ingozoma ta 'yan makaranta wadda za a zo irin wannan School of Nursing. Ya koma gina mana wata sabuwa a nan garin Ambursa, duk a cikin waɗannan shekaru 3 masu albarka.
Na'am, to amma na'am.
Sannan ma'aikatan lafiya suna alfahari da mai girma gwamna, suna ƙoƙari, suna ƙwazo, kuma suna godiya gare shi bisa ga ɗaukar sabbin matasa ma'aikata 'yan jihar Kebbi.
Idan muka kalli wasu gwamnoni a nan yankin Arewa, musamman idan muka kalli Sokoto, muka kalli Zamfara, muka kalli ita jihar Niger, gwamnonin sun yi ƙoƙari gurin amfani da kungiyoyi na duniya wanda suke ɗaukar nauyin cututtuka, suke ba da magunguna kyauta, kamar cutar shan inna wadda take lalata garkuwar jiki, da ɓangaren yaƙi da malaria, sannan kuma da duba mata masu ciki a ba su magani kyauta, da kuma ƙoƙarin samun masa da magunguna wajen haihuwa kyauta, shi ma wannan musamman ɓangaren safa da allura da za a siya da ƙananan abubuwa.
Ah,
To a nan jihar Kebbi ƙauyuka suna koke cewa ba sa samun wannan tagomashin.
ina mala ai kamin ma Sokoto da Zamfara da Neja su yi, Kebbi ta riga.
Ina abin ya je izo? Na'am. To amma kuma na'am.
Ai Kebbi haka abun yake, malam. Kebbi haka abun yake, Kebbi ta riga, Kebbi ta fara. Kuma ko yanzu ina alfahari da abubuwa na alheri da gwamnan jihar Kebbi kewa al'umma jihar Kebbi a gefen lahiya, kuma su mata na karkara suna godiya bisa ga kulawa da gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu take yi musu. Ai gefen lahiya da gefen ilimi da gefukan da bamu kai ba ma, sai dai ai kokoya da jihar Kebbi.
Na'am.
To ranka daɗe, mu tsallaka ɓangaren bunƙasa tattalin arziki, musamman da kuma nema matasa aikin yi, maza da mata. To shin wani gwamnati shiri ta ko kuma ta aiwatar a baya wannan shekaru 3 gurin bunƙasa wato tattalin arziki na matasa da kuma mata, gurin taimaka musu da yi musu jin kai domin a ga cewa sun dogara da kansu?
To alhamdulillah.
Sauraron kallo zai so ya ji.
Alhamdulillah, al'ummar jihar Kebbi dai sun sani da tawa mai girma gwamnan jihar Kebbi sai da ya zauna ya nazari, mutum ne masani kuma masanin tattalin arziki. Ya hango ita kanta Najeriya, noma shine tushen arzikinmu, ba man fetur ba. Domin da ba man fetur, gwamna ya fahimci sai da aka yi noman gyaɗa, koko da auduga. Waɗannan kuɗaɗen da su ne gwamnatin su Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Balewa suka yi umfani aka tono arzikin man fetur. To da mai girma gwamna ya taho, ya fahimci Kebbi ƙasa ce ta manoma, ƙasa ce wadda tana iya ba Najeriya kan ba arewacin Najeriya ko jihar Kebbi ba abinci, kaf ɗin Najeriya ko yammacin Afirka. Sai gwamna ce mi zan fara? Sai ya fara ba da taki kyauta ga manoma al'ummar jihar Kebbi a shekarar farko. Takin ga ya shiga saƙo da lungu, kuma gwamna bai ce amshi ko kuɗin dakon taki ba, shi ya ɗauke nauyi. Sanadiyar wannan rabon takin kyauta ga al'umma, matasanmu dama matasa 'yan jihar Kebbi abinda a gaban su noma, suna da zuciya ta neman na kai. Bayan ya ba su taki kyauta, Malam Ibrahim, ya sake ɗeba power tiller, injin mai amfani da hasken rana, mai amfani da gas, mai amfani da fetur, kuma dubban ɗaruruwa ya raba su ga al'ummar jihar Kebbi kyauta duk a shekarar farko ba. Waɗannan kayan noman da yake bai kyauta, matasa suka tsunduwa masu noman dawa, masu noman masara, masu noman shinkafa, masu noman gero. Ga taki kyauta, ga abun noma kyauta. Sai arzikin jihar Kebbi gaba ɗaya zaburo, dama ƙasar manoma ce. Sai ka ga yaro da bai mallaki naira 50,000 ba ya mallaki miliyan 20 sanadiyar noman ata ko tarugu ko shinkafa ko albasa, saboda gwamna ya ba da kayan noma kyauta. Sai jihar Kebbi abubuwa suka haɓaka. Da gwamna ya ga haka, sai ya taho ƙarƙashin wani shiri na Ƙaura Cares, aka kama kuma raba mu matasanmu 'yan kasuwa kuɗaɗe kyauta, sama ga mutum 11,000 zama guda aka ba su jari a nan jihar Kebbi. Su ma suka shiga ƙananan sana'o'i. Su ma matan mai girma gwamna, Hajiya Nasare Nasiru Idris, Hajiya Nafisa Nasiru Idris, suka ci gaba da yawo local government local government suna raba ma mata masu noman shinkafa, masu sana'a gumi a basu buhuwan shinkafa, a basu jari, masu sana'a gyada a basu gyada, a basu kuɗi malam. Sai arzikin jihar Kebbi ya zabura. Ka gane ko? A shekarar farko nake gaya ma. Sai ya zan kai Ibrahim kana iya taimaka ma Yarima, Yarima yana iya taimaka ma Umaru, Umaru yana iya taimaka ma ɗan buga. Ka gane ko? Duk sanadiyar wannan. Shekara ta dawo, gwamnan jihar Kebbi ya sake. To daga shekarar farko duk bayan wata 5 ko 6 sai ya raba kayan noma kyauta ga al'ummar jihar Kebbi. Ya raba a Suru, ya raba birnin Kebbi, an raba airport, an raba Haliru Audu Stadium. Ministan gona na tarayyar Najeriya Abubakar Mai Kyari ya ce a duk Najeriya bai taɓa ganin gwamnan da ke tallafa ma noma da manoma ba irin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Wannan shine tushe sila na haɓaka tattalin arziki a tarayyar Najeriya, wanda shi a mawarin mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bola Ahmad Tinubu ya sake gayyato mai girma gwamna, yake kula mai da tattalin arziki kuma na lahiyar dabbobi, saboda ya fahimci shine tushen ummul haba'isu na abincin faɗi ƙasar was.
To amma kamar da kai shimfiɗo waɗannan ayyuka na alkhairi, musamman a ɓangaren noma wanda shi mai girma gwamna ya yi, wanda kuma mutane sun shaida an yi waɗannan ayyuka.
Kai ma ka shaida, duniya ta shaida.
Masu kallo da sauraro za su ce kamar gwamnati tana abin da ake kira uwar daɓe. Domin a yankunan da mutane kamata a ce za su je su yi wannan noma abinci, kuma a daidai wannan lokacin suna fama da rashin tsaro, wanda wannan baya iya ba su dama su je su noma abincin da za su ci, kuma su noma abincin da za su yau ma da al'umma domin a ga cewa arzikin wannan jiha ya haɓaka.
A gwamna Dr.
Domin idan ka bi duk ƙauyukan da ake noma za ka tarar da Babu kwanciyar hankali, babu tsaro, 'yan bindiga suna kai hare-hare da kuma sace mutane da garkuwa da mutane da kuma raba su da rayukansu.
To, alhamdulillah.
Shiri kuka yi a daidai wannan gaba?
Alhamdulillah, Malam Ibrahim. Alhamdulillah, Malam Ibrahim, ko da gwamnan jihar Kebbi ya taho, ya san a kowa duniya ya san akwai matsalar tsaro. Ya gaje ta, gado ta yi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimaka masa.
To, amma yanzu
Ya zaka Allah ya taimaka masa. Ummu Malam Ibrahim, Allah cikin ikonsa ya taimaka ma mai girma gwamna, ya kakkaɓe matsalar tsaro, kuma addu'o'in al'ummar jihar Kebbi da malamai uwaye da ke addu'a Allah ya kawo mana zama lahiya, Allah ya taimaka mai girma gwamna, Allah ya tsaya masa, Allah ya shiga tsakani ne ya kakkaɓe yan ta'addanci a jihar Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi Allah ya taimake shi. Yau sha ban karkaji ai ta'addanci jihar Kebbi, ai ya zama tarihi, Malam Ibrahim, kuma da yadda Allah zai ci gaba da zama tarihi. Ni dai ka gani a karamar hukumar mulki ta Augi na hito, kuma a karamar hukumar mulki ita ma akwai rashin zaman lafiya da matsalar tsaro wanda muka tarar ko da gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zo, wallahi akwai shi, amma yanzu ya zama tarihi. A ƙasar Zuru ina zuwa, inda ake neman dawa, shinkafa, masara, da Allah ya shiga cikin lalurar nan, ya zama tarihi, ko muna so ya ci gaba da zama tarihi. Don haka matsalar tsaro ta zama ruwan dare ga mai duniya. Idan akwai matsalar tsaro, ba shi zai hana gwamna aiki ba, ba shi zai hana gwamna ya taimaka ma al'umma ba. Kowa ya san gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi ƙoƙari akan matsalar tsaro, kuma wanda an ministan tsaro na tarayyar Najeriya, babban minista Christopher Musa na yanzu, yana Chief of Army Staff, ya zo a Chief of Army Staff ko Chief of Army Defense, ya zo a jihar Kebbi. Christopher Musa tare da IG na 'yan sanda sun gode ma mai girma gwamna, sun kara mashi bisa gudunmawa da ƙoƙari da yake yi akan harkar tsaro, malam.
Amma ran da mu dawo ɓangaren da ya noman nan, idan ka kalli karkara kusan yanzu za a ga shinkafa ta kai kusan 1,200, wanda idan ka duba 2022 kafin ya zama gwamna, yanayin tsaron wato kamar wato rashin kwanciyar hankali bai yi tsamari kamar yanzu ba. Naira 700, naira 750 ake sai da ita, wanda a yanzu gero 600 ne kwano, wanda a wannan lokacin kuma ana sai da shi 250, 280. Kuma suna koke na cewa babu tsaro, babu kwanciyar hankali a yankunan da suke noma, shi janyo
Da Ibrahim ka dan tsaya nan, Ibrahim ka dan tsaya nan. Wato ban cika ce ma mutum makaryaci ba, amma Ibrahim ka yi ƙarya.
Na'am.
Dalili na, ko da gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya hau gwamna a nan ta arewacin Najeriya, abinda buhun shinkafa yake ina zuwa, ai daga kwano sai buhu.
Na'am. Kwano ni na
Abinda buhun shinkafa yake 100,000 har da biyar. Telan yar gida, ina zuwa, yar gida shan shera, abinda take 80,000 da wani abu. Buhun gero 110,000. Ka ji tsoron Allah. Yau buhun gero 37,000 yake, telan ta dubu ɗari da wani abu, 51 take. Yar gida wagga 37,000 da takwas take. Don haka daraja abinci ya faɗi warwas lokacin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da mai girma Bola Ahmad
Duba da yanayi na lokaci, bara mu tsallaka duba da walwalar jama'a da kuma nishaɗi na jama'a a cikin wannan jiha tamu ta Kebbi. A mutane suna ta koke da rashin wuta ya yi karanci a faɗin jiha, wanda ya janyo masu sana'a hannu da kuma wanda suke samar da kayan masarufi na rayuwa abin ya durkushe musu. Shin wani ƙoƙari gwamnati take gurin wato magance wannan matsala ta wutar lantarki wadda ta baibaye jihar gaba
To Malam Ibrahim, duk da na san babu isasshen lokaci da za mu taɓa ayyukan mai girma gwamna, matsalar wuta, gwamnan jihar Kebbi kowa ya san ya stakeholders meeting da 'yan gidan wuta da masu ƙananan masana'antu, kuma ya faɗi gabansu irin gudunmuwar da yake ba su a duk wata.
To ya
Wanda a duk tarayyar Najeriya, ina zuwa, ba a samu gwamnan da ke ba da gudunmuwa akan wannan ba. Idan na ce ana muna bita da kulle akan harkar wuta, ban yi ƙarya ba. Ka gane, saboda ba a samu gwamnatin da ke taimaka ma 'yan gidan wuta, Kaduna Electric aka ce musu ko ka gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. Maganar walwala da jin daɗin al'umma a duk arewacin Najeriya babu inda ya kai jihar Kebbi walwala da jin daɗi na al'umma. Jihar Kebbi jiha ce wadda da kamin gwamnan jihar Kebbi Malam Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zama gwamna, an tsere mana da dama. Yau an waye gari jihar Kebbi tana iya goga da kowace jiha a tarayyar Najeriya. Jihar ayyuka na bunƙasa birane, karkara, taimakon al'umma. Dalili na kuwa, yau in ka duba gehen ma'aikatan gwamnati na jihar Kebbi suna cikin walwala da jin daɗi. Bayan wannan ya gina muna sabuwar sakatariya Wato Malam Bola Ahmad Tinubu Sakatariya, wanda shi ya kusan kashi 50 da wani abu cikin 100.
Na'am.
Domin mai girma gwamna Sa'idu Usman na samu ɗakin gari shi ya azata.
Ita ma a daidai wannan. Na'am. Na'am.
Gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya zo ya dashi ƙoƙari.
Shi ma shi ma ya yi.
Mai girma gwamna da ya tabbatar wannan abun ci gaba ne, sai zo ɗora, ya kama, ya kama, sai da kai ƙarshen ta.
Na'am. Na'am.
Yau duk ma'aikatan jihar Kebbi an dunkule an dawo wuri guda cikin sakatariya ɗaya, wadda mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bola Ahmad Tinubu ya zo buɗa, wadda duk tarayyar Najeriya har da rantsuwa kai ba ka fara babu irin ta.
Na'am. To, na'am.
Kana ji ko Ibrahim?
Na'am.
In ba federal secretariat da Abuja ba, yo ka duba ko da ya zama duk jihar da an Najeriya babu jihar da zaka je baka isko tirilan zuwa tirilan dawa ba mu da su.
Na'am.
Gwamnan jihar Kebbi ya zo ɗaga biranen titunan ya yi tirilan zuwa tirilan dawa. Wallahi Malam Ibrahim ya haɗa su da wutar sola. Yau in kana ta birnin Kebbi har da wuta an ba kunna ta mota ba lahiya lau ke ta yadda.
To amma kuma a daidai, na'am.
Bari in tawo malam. Yau ya gina mana sabuwar tashar mota wadda inganta ya faɗaɗa.
Na'am.
Aka yi gidajen, aka yi gidaje na masaukan baki.
Ta nake so na zo mu je. Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Aka gina shaguna na zamani, aka buɗa ta, aka inganta ta, wadda ko jirgin sama na iya sauka ko ɗan wani ɗan ƙaramin airport.
Na'am.
Ga ta nan Malam Bola Ahmad Tinubu da ya zo buɗa ta, sai da ya ce Nasiru wanga wuri ko anya ba airport da kai cikin gari bai ce a ranka ya ta shata.
To a daidai wannan gabar, a daidai wannan gabar akwai wani abu,
Wannan kenan. Ya koma ya sai sabbin motoci. Ka gane ko?
na'am.
Sabbin motoci na ji da gani, kuma ya haɗa direbobi da su duka a cikin shekara 3.
Na'am. To wannan gabar, a daidai wannan gabar akwai wani abu da yake damun 'yan jihar Kebbi, yake damun su, wato yake ci musu tuwo a ƙwarya. A musamman da akwai wani abu da ake kira capital project, ma'ana manya-manyan ayyuka.
Akwai ƙanani.
Waɗanda kamar yanzu yadda ka ambaci ita secretariat an gina ta, ya kammala ta, duk da cewa ba shi ne ya ɗora harsashin ta ba.
Ai ni ma na faɗa ga wanda ya ɗora ta, kuma na faɗi ga wanda ya ɗan taɓa, amma na faɗi wanda ya yi aiki.
Amma na'am, amma ya kammala aikinta.
A ƙwarai, to ai shi yadda credit Alhaji.
Kuma ga aikin tasha ranka daɗe shi ma an samar da ita, yana daga cikin aiki.
Eh, sabuwa ko wanda duk Najeriya, duk arewacin Najeriya babu irin ta.
To ita kalmar capital project ana ganin cewa ga baki ɗaya a jihar Kebbi ba za ka iya kawo ayyuka guda biyar wanda suke cikin manya-manyan ayyuka wanda shi mai girma gwamna ya ba.
Eh. Ai
Wannan kalubalen zan so ka warware masu kallo da sauraro cewa ga wasu ayyuka kaka lissafa mana ita secretariat da tasha wanda za ka tabbatar da cewa yana daga cikin capital project, ma'ana manya-manyan ayyuka wanda ya a jihar Kebbi domin ci gaban 'yan jiha da kuma bunƙasa tattalin arzikinsu.
Eh. Eh.
Shin akwai wannan?
Sosai, ai kamar magana aiki biyar.
Na'am.
Ni billahi lazi ina iya kawo ma aiki 5,000.
Amma capital project, na'am, capital project wanda shine ake ganin kamar babu su a cikin jihar gaba ɗaya.
A ga sunan kaca-kaca.
Na'am, mu cire ita tashar, mu cire ita secretariat.
Na ta cire maka su.
Na'am.
Ɗazu ni gama faɗa ma an yi mega school guda huɗu.
Ba ta cikin capital project.
Na ji da tana cikin capital project.
Kamar constituency project ne wanda kuma wasu ɗan ai akwai wato sanatoci da suke wakilta waɗannan.
A yaya? Constituency project sanata ne ko minista ko ɗan majalisar tarayya ne? Wai kana da isasshen ilimi ko? Ko aikin jarida ɗaya na haka? Yanzu ka ce ni mega school, mega school gwamna ya mega school ka ce wanda sanata ya yi ta.
Na'am.
Ko ne ɗan majalisa ya yi ta.
Na'am.
Kai ko ana ganin kawai mai ilimi, kan masu kallon musu ɗauki ilimin ka bai ishe ka ba.
Na'am. Yanzu za mu so mu ji na'am.
Ka ji ɗaya? Ka ji ɗaya?
Na'am.
Mu koma birnin Kanta Argungu. Sai da ya gina express trillions zuwa trillions dawowa yana nan.
Na'am.
Ka ji biyu?
A ina?
A garin Argungu birnin Kanta.
Na'am.
Ya dawo nan Argungu kuma ya sake gyarawa da faɗaɗawa wadda ko sabo aka gina ba ta kai ba jihar hospital ta Argungu.
A'a, gyara inin gurin ko kuma samar da shi wanda babu shi. Shi bai da aka ce capital project shine ka samar da abin da babu kuma yana daga cikin kasafin manyan ayyuka.
Wasan ya ka abin da babu an ka samar.
Ba wanda za ka zo ka samu ka yi kwaskwarima a kai ka gyara shi.
Babu magana kwaskwarima.
Na'am.
Mun yi aiki a wanda aka ba da aiki federal government ta ba da shekara 10 ba a kilomita 10 wanda duk 'yan ƙasar Zuru na alfahari da aikin nan. Kai in ka tashi zuwa Zuru daga nan sai ka yi awa 7 6 wallahi baka isa Zuru ba. Yau daga Koko zuwa Zuru minti 45. Gwamnatin jihar Kebbi ita ta amsa aikin kuma ta ba da aikin, kuma duk ayyuka ko dan Zuru ya zama gwamna yawa mutanen Zuru aikin nan yana ya tsaya. Shi ba capital project ne ba. Mu dawo masarautar Yawuri, ko ina sai na taɓowa, ko ina sai na faɗa ma capital project da aka yi, wallahi sai na faɗi.
Na'am, ranka duba. Na'am. Duba da yanayi na lokaci yana hararo. Na'am.
Ko da gwamnan jihar Kebbi ya zo a Yawur Emirate cikin masarautar Yawuri, wallahi kana da sama ka kauce tana tashi.
Na'am. Na'am.
Billahi lazi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kwalla titunan Yawuri, ya aza sabbi dal da dal, kwanta lelan dallon, Ya haɗa su da wutar sola.
Na'am.
Duk waɗanda ba capital project ba ne. Duk gidajen uwayen ƙasan sai da ya meshe su kawo babu su, duk ya sabunta su, ya inganta su. Wai sarakunan mu guda huɗu da aka gare masu alfarma.
Duba da yanayi na lokaci, dole haka za mu dintse shirin namu. Albashi za mu ƙara ba dama domin mu da mu dora da fahimtar su kansu wannan manyan ayyukan, mu ba da misalan su domin ka daɗa buɗe masu kallo da sauraro su gane ma me manyan ayyuka kuma su
Akwai manyan ayyuka, akwai ƙananan ayyuka.
Waɗannan da ayyuka ne wanda ba za mu kira su daga cikin capital.
A baka da kiransu. A to waɗannan abu ne capital project.
A ƙarshe menene?
Waɗannan dai sai ka waɗa min abin da wato inganta manyan birane ba capital project ba ne. Ina zuwa. Gina secretariat ko da kace a barta ba capital project ba ne. Gina tasha ba capital project ba ne. Titin Koko, ina zuwa, titin Koko, titin Koko zuwa Zuru duk ba capital project ba ne a Kano.
Ai, a cikin jawabi A cikin jawabi
Amma ko billahi lazi abban ku na Kanawa bai yi kashi 1 bisa goma ayyukan Dr. Nasiru Idris Kaura.
A ƙarshe a gurguje, menene abin da za ka rufe?
To a ƙarshe a gurguje, muna godiya ga al'ummar jihar Kebbi bisa ga goyon bayan da suke ba mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Kuma muna da yaƙinin tabbacin waɗannan ayyuka da yake yi na alheri da capital project da waɗanda ba capital project ba za a ci gaba da yin su. Mazaɓa 225 da a jihar Kebbi, babu inda aikin gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai kai ba. Muna godiya gare shi, Allah ya saka masa da alheri.
Alhamdulillah, masu kallon
Amma yana ɗan ƙara tunatar sheka ka sani mu ko da ya zo ba mu da mega school, ko mega school ɗin ga muna alfahari da abin mu. Kuma kai ka ce constituency project. A ina son in ƙara walwale ma ai su masu ina ƙara baka haske ne ka bambanta aiki na constituency project da aikin gwamnan jihar Kebbi.
Za ka ƙara ba mu domin mu dawo Za mu dawo mu ƙara she
Wannan gwamna ya muna shi, kuma dole mu faɗa ma duniya gwamna ya yi aiki.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan mu za mu naɗe tabarmar shirin namu, inda muka tattauna da mai girma Bashir Isa Mera, inda muka kasance da shi kimanin minti 30, wanda shine Riman Mera kuma APC chairman Algon na Augi Local Government, kuma shine Raddin Kauran Gwandu Inda na jihar Kebbi, inda muka tattauna da shi, inda ya tattauna batutuwa na mai girma gwamna na ayyukan da ya tsawon shekara 3 da kuma abubuwan da ma za su yi nan gaba, duk mun ji a cikin wannan hirar mai albarka.
Jihar Kebbi. Na jihar Kebbi dai.
Da idan Allah zai sake ba mu dama ya dawo cikin wannan shiri domin mu dora daga inda muka tsaya. Ni Ibrahim Umar Musa da na jagoranci shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.